Wato Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu, musamman a waɗannan kwanakin, musamman a ƙasashenmu, irin yadda kowace sallah ma, da sallar juma'a ne, ana sallah sai ka ji mutane sun tashi, wani lokaci ma su tashi su da yawa, su kaure, ba za a ji kowa me yake cewa ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Wannan ya tashi, wannan ya tashi. Sosai, sosai. Gaskiya.
Sannan kuma ku da kuke zaune a masallacin su hana ku yin abin da ya kamata ku yi bayan sallah.
Na azkar na. Gaskiya.
Domin Allah Maɗaukakin sarki bai halicci ɗan adam da zuciya biyu ba.
Babu.
Bayan da za a yi kana sauraron wancan sannan kuma kana yin zikiri. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi.
Fi jawfi.
A gaskiyar magana wannan abun akwai gyara.
Gaskiya ne.
Na san mutanenmu da san Allah da tsoron taɓa abin da yake addini, musamman sun san Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙo kada kai masa tsawa, wanda ya saka mutane ke ƙyalewa ba sa jin daɗi amma haka suke yin shiru.
Haka ne. Haka ne.
Amma ni Malam Usmanu inda zan samu dama da sai na hana wannan abu, domin a ganina kamar akwai ma izowa da shaiɗan yake musu saboda ya rikita masallata, ya zamto cewa ƙarshe in yayi barar ɗan abin da zai samu bai taka kara ya karya ba, sannan yayi ausari, yayi sanadiyar da waɗancan ba su iya samun nutsuwar da suke yin zikirinsu ba.
Tabbas. Gaskiya ne.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce wa Mu'adh ɗan Jabal, ya Mu'adh inni uhibbuka, ya kai Mu'adh ina son ka, ina ƙaunar ka, kada ka yadda bayan kowace sallah ya wuce ba tare da ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Allahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Ya Allah ka taimake ni akan zikrika, ambatonka, wa shukrika da gode maka, wa husni ibadatika da kyautata maka bauta. Malam Usmanu, a yanzu waɗannan wannan nasiha ta manzon Allah waye ba zai yi amfani da ita ba?
Gaskiya kowa.
Kana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum jama'a, ya cika maka kunni, kowa ya ta maganarsa.
Kowa na ta magana.
Ya zamto wajibi akan a masu kula da masallatai, kwamitocin masallatai.
Sosai.
Wannan yana daga cikin raya masallatai, ku sama wa mutane yanayin da za su kyautata ibadarsu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba wai kawai ku rufe masallaci, ku share masallaci ba, kamar yadda kuke kulawa da karantarwa da mutane a masallaci, ku tsara jadawalin da wannan malami yana yi don ya zamto cewa al'umma ta tashi a cikin ilimi.
Tana amfana.
To hakan nan kuma dole ku katse wa mutane wato duk wani abin da zai ringa zuwa yana tsinka musu ibada ko kuma yana raba musu hankali.
Harkar ibadarsu. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin nau'i na wato raya masallaci.
Tabbas.
Innama ya'muru masajidallahi man amana billah.
Mun amana billahi.
Yanzu kai bawan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka da rashi, da ya jarrabe ka da babu, ka sani cewa jarrabawa ce.
Haka ne. Tabbas.
Saboda haka dole iyaka za ka nemi a taimaka maka ne gwargwadon buƙata.
Tabbas.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa roƙo baya halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah yake cewa ko dai mutumin da bashi ya karye masa aka, da wahala ka ji mai kuka da bashi ya tashi a irin waɗannan masallatayyan yana tona wa kansa asiri, kaga da shi ne zai yi.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne. Haka ne.
Na biyu shine wanda wato wata jarrabawa ko wata musifa ta afkawa dukiyarsa, manomi ne shi, wata cutar ta zo ta kawar da amfanin gonan ko fari ko mai dabbobi ne ko wani abu da wani abu ya zo gaba ɗaya ya afka ma dukiyarsa gaba ɗaya ya mai da shi talaka matsiyaci rana guda.
Na'am.
Wannan abin tausayawa ne.
Subhanallah.
Ya halatta ya roƙo tun da dama yana da sana'a, shi ba mai cin zaman banza ba ne, bala Allah in aka dan bashi zai dan sake farfadowa.
Haka ne.
Manzo Allah ce wannan ya halatta ya roƙo, amma nan ma daidai ruwa daidai tsaki, wa daruratu tuqaddaru bi qadriha, gwargwadon daga zaran ka magance wannan buƙatar, ba shikenan an baka lasisi tunda ka taba cin bashi, bashi ya rushe maka shikenan sai kuma sana'ar roƙo ba.
Daidai tsaki. Na'am. Na'am. Shikenan kuwa. Gaskiya ne.
Na uku in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce wanda talaucinsa ya kai talauci, Amma dan talaucinsa ya kai talauci, ba wai shi zai tashi ya roƙa ba.
Allahu alaihi wasallam.
Har a samu mutane uku masu hankali da tunani da sanin ya kamata, dattawan anguwa, Zulhijja in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su roƙa masa cewa wani dan wani a taimaka masa, buƙatarsa ta kai a taimaka masa.
Allahu akbar.
Amma yanzu haka muke.
Ah, na malam.
Alama ce fa ta wato zaman ta ci barkatai.
Gaskiya ne.
Zaman banza da ke cikin al'ummar mu, wanda Malam Sa'adu Zungur ya hararo mana wannan abin cewa in muka zauna a haka, to a wannan zamanin za mu zamto za mu ringa jin kunyar duniya.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Matuƙar yaran mu suna bara, Allah ba ku mu samu abin miya, sun yafi da fatar bunsuru a cikin makarantun tsangaya.
Na'am.
Matuƙar da masakai barkatai da makaho har da makauniya, babu mai tanyansu a Hausa duk, babu shakka sai mun shauya.
Subhanallah.
Can yake cewa kai ba haushe baka da zuciya, za ka sha kunya nan duniya.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abin ba daidai ba ne ba. Ni a gani na, wato tsayar da wannan tsarin ya zamto wajibi ne, domin suna mana ausari.
Wajibi. Wallahi suna yi mana.
Yanzu mu da muke so mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mai cewa in ya ce a baka an baka, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun.
Kun hana mu roƙon Allah, kun raba mana hankali guda biyu, kun hana mu zikiri, kuma mu ba mu da abin da za mu baku. Kuma wani lokaci in ana da shi din ba za a bayar ba.
Malam, sai ka tarar da limamin da ya ja sallan ma fa baya da shi, amma ya ja bakinsa ya shiru.
Amma kai ka zo kana roƙo.
Amma kai ka zo.
Kuma amma zai ce ba daidai ba ne ba. Saboda haka dole dole a hana su.
Wallahi malam.
Ba wai hukuma ta hana ba, ita hukuma galibinta babu ruwanta da yadda kuke harkar addinin ku.
Ba ruwanta da harkar addinin mutane. Gaskiya ne.
Amma kwamitin masallaci, tunda ku ne masallacin yake ƙarƙashin ku da kulawar ku, nan premises ɗin ku ne, a territory ku ne, dole ku dakata ku sama wannan abu. Sai dai kuma a lokaci guda dole kai kira wa ƙungiyoyin addini cewa bayan harkar karantarwa da suke, mun san ba su da shi, ba su da kuɗi, to amma in aka motsa Allah zai taimaka.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ringa shiga kuma cikin harkar jin kai na al'umma, harkar jin kai na al'umma, harkar raya su.
Ne na al'umma, gaskiya ne. Ƙwararre. Sosai.
Irin waɗannan abubuwan misali da an tsari da ba za a zama mun zama haka ba, tunda ba mu ne kaɗai muke da majinyata ko muke da mabukata ko waɗanda muke da gajiyayyu ko muke da talakawa ba.
Ba za a samu hakan ba. Gaskiya ne.
Amma za ka kowa na iya cinye talaucinsa ko a Lagos in ka ji ana bara, in ka ɗaga za ga yanzu abin takaici ba ma gani ko a social media amma wasu daga cikin 'yan kudu sun mai da abin mana isgilanci.
Kowa ƙwarai kuwa. A Bahaushe. Allahu.
Sai ga mutum ya je yana waƙar annabi, yana bara da ita, yana rawa, yana ta su ita ta mai jiran shago tana rawa, tana tikawa, tana dariya, ko daga ta bashi wani abin da ba zai la yusmini wala yughni min ju'.
Allah guni min ji.
To ya kamata mu sani cewa roƙo baya taɓa tara wa mutum arziki.
Gaskiya.
Alƙawari ne, saƙo ne daga manzon Allah, ku ji shi da kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri. Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci.
Kuma haka ne.
Ko da ka samu dukiya, akwai talaucin wato rai wanda in baka wadatu ba, ba za ka taɓa zamantowa wadatacce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa laysa al-ghina an kasrat al-ardi walakin al-ghina ghina an-nafs.
Allah.
Wadata ba ita ce kawai wadatar zuci ba. Wadata ba ita ne yawan kadara ba kai.
Ƙara ba.
Wadata ita ce wadatar zuci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu ta'ala alam.
Malam, abin da ya tabbatar da maganan kama tsabar rashin wadatar mutum yana zuwa wannan masallacin fa ana sallah sai ya sake tafiya kuma wancan masallaci.
Ni Malam Usmanu bana so in tsawaita ne, amma fa ina da fa instance abubuwan da suka faru waɗanda da yawa daga cikin waɗannan mutanen ƙarya ne.
Gaskiya a masallatai. Allah.
Ni a masallacin ƙofar gidana na shasha cewa mutum ya zo yana magana akan cewa zai je gari kaza, sai in ce to nan dai ba tasha ba ne ba.
Allah. Bai da lafiya.
In ya kamata je masallacin tasha ba ne, tasha ne, kuma gidana baya kusa da inda tasha take, amma sai ka bibiya ka je ka samu ƙarya ne.
Sosai sosai. Ainihin kuwa. Kai.
Akwai wani mutumin da ya zo da wani ƙaton maƙoƙo da ɗaure-ɗaure a wuyansa, in ga gan shi abin tausayi. Wani mutumi na zuwa masallaci a gabana ya gaure shi da mari, ya kama ya cire wannan abu, ya ce wannan mayaudari ne.
Mari. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi akwai wata mata da ta zo tana irin wannan roƙon da wani mutumin ya zo ce kar ku bata, yar anguwar mu ce na santa.
Haka. La hawla wala
Idan aka bata gidan giya da ce bayan gari wani guri ne wanda ake baɗala a garin da nake, nan za ta je sai ta me ta take tsakan dare a ɗebo da aka ta.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Irin waɗannan abubuwan ba iyaka.
inna lillahi wa inna
Saboda haka Ya kamata ya zamto cewa tunda manzo Allah ce in an samu matalakawan, a samu masu hankali, su za su yi roƙo on behalf of them. To bi nasihar manzo Allah Sai dai kuma mutum ya bayar, ba za a ci ba shi da lada ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wa amma sa'ila fala tanhar lis-sa'il wal mahrum.
Fala tanhar. Astaghfirullah.
Wallahu a'lam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.